Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu. Zuciyar Rima, kashi na 45, Bismillahirrahmanirrahim. A wannan yammaci, makaman ƙauna sun yi aiki tuƙuru, inda su kansu iyayensu sun kau da kai ga barin neman su. Sai misalin ƙarfe 11 dare sannan suka fito cikin shiga alfarma da ƙudurin fita. Sai da ganin iyayen nasu a falo sai duk suka ce. Rima ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ka gani ko yaya? Shi yasa na ce maka mu bar fitan nan, kunya idanun su ummi nake je." Tafin hannunta ya saka a nashi, ya matse ba tare da ya furta kalma ba. Har suka iso gabansu suka rusuna suka kwashi gaisuwa, suka amsa cike da walwala. Yawa babban mutum, mu je ka kai na masauki. Daga nan mu samu shirin komawa tunda Hajiya Rigima ta ce dole a gida Najeriya za ta yi taron suna. Kaga dai halin da ake ciki, mu isa gida ko da ana yoruba suna ne. Oke Abi, za mu ma iya isa ana jibi suna insha Allah. Madalla da ƙoƙarin bawan Allah. Dariya suka sanya a tare, Abi ya miƙe suka fice. Rima ta shige jikin mamin tana kallon hararar da Ummi ke banka mata. Sai ta lumshe ido saboda ta san kwanan zancen. Ai kam sai ji ta yi Ummi na cewa, sannan rasa kunya. Yanzu haka ku tasa zi kuna shuka mata rashin kunya kawai a matsayinta na uwa? To ai kin kyauta. Amma da ki sani kunya na ɗaya daga yanki na imani. Kuma wallahi inda ni ce a wurin nan da duk sai na saba muku ko ni kora ku can wani hotel ɗin ku ƙarasa da shiriritar ku. Ummi, Allah ba ruwa na ki tambayi mami ki ji. Dan rufa min baki, kun dai watsar da gadon ku na Fulani wato kunya da kara, adam Fulanin usul ne. Wai Sadiya ina ruwanki da suka yara idanu ne? Shin kallon juna muka kai su su yi ko sabunta ƙauna marar algus? Kin ga wallahi in haka za mu yi da ke, za ki tattara ki koma wani hotel ɗin. Dota Rima ta ishe ni kula da dukkan motsina. Au, haka ma za ki ce? Yara suna rashin kunya kina mara musu baya? Eh na faɗa, dan ban ga rashin kunya komai ba sai tarin ƙauna wanda ke ma shi yallaɓai alƙali ke miki. Zara idanu Ummi ta yi, Mami ta kanne mata ido tana gyara baki. Ai kafin ta sake magana. Ta yi saurin miƙe watsi ta nufi hanyar bedroom tana cewa, sai da safe Riman mami, dan yanzu na bar mata ki halas malak. Da kallon suka raka bayanta suna dariya. Dota, ya dai komai lafiya ko? Kai ta gida saboda ta gane me mami ke tambaya. Domin duk irin haka ya kasance tana ganewa wurin rashin kuzarinta ko a tafiyarta. Masha Allah, yanzu bacci zaki je ki ko hira zan taya ki kafin mijinki ya dawo. Mami, yanzu ban tashi bacci. A ina ganin zan iya kwana ba rintsa ba. Haka ban jin yayi zai dawo. Kin san wata huɗu huɗu tare da juna. Tabbas da wannan kuma, to bari in sha mai dauta. Sun ne kai tai a jikin tana dariya. Biyabin sana ya kamar ku ɗaya, Allah ya sa ta yi halinki. Amin mamina. Allah da ina da iko, tabbas da sunan ki za a sa wa beban. Gaba ta haifa min takwara, tunda wanda ta ci tudu biyu sunan mahaifiyarsa kuma sunan mami. Haka ne, to Allah ya raya ta. Amin. Kin ji sunan twins ko? Ɓata rai ta yi sannan ta amsa. Eh, wai Sagir da Ummina. Ni ba ban san sunan Sagir, shi yasa na canza masa sunaye da Aslam za a kira shi. Ita kuma Ummina Islam. Yes, hakan yayi amma daughter, ki manta da abin da ya faru mana tunda Sagir ya koma ga mahaliccinmu. Yanzu addu'ar me yake buƙata? Dan Allah ki cire komai, ki fuskanci rahama da Allah ya miki na samun miji ɗaya tamkar dubu. Alhamdulillah, wallahi na cire komai mami, Allah ya ji kansa da rahama. Amin. Daga nan suka ci gaba da hira har zuwa ƙarfe 1:30 na dare. Ganin da gaske Abdulbasit ba zai dawo ba, sai mami ta raka Rima ɗaki. Tana tsaye ta shige toilet ta ɗauro alwala ta hau saman firayat, sannan ta toshe bakin ƙofar da addu'a. Ta juya cikin yaba ƙoƙarin ibadarta. Washe gari da hantsi, Abdulbasit ya shigo tare da Abbi yana gaisar da su Ummi. Ya fice ko ganin Rima bai sami ba, saboda lokacin tana bacci a ɗakin mami. Ummi za ta tashe ta, Abbi ya hana. Ba shi ya dawo ba sai bayan la'asar, inda ya sanar da Abbi komai na tafiya ya kammala. Gobe ƙarfe 6 saura kwata na safe jirgin su zai tashi. Ai kamar Rima na cin haka ta soma shirya musu kaya. Ta gama da na mami ta shigo ɗakin su inda ta samu Abdulbasit ya fito wanka. Ta kalle shi tana kunshe dariya wanda ya kubce ta soma yi ƙasa ƙasa. Ya tako ya iso gabanta. Ya tsaya ba tare da ya yi mata magana ba, sai ta baya kaɗan ta ce, Jiya ka barin da kewarka na kwana sallah saboda kuna kwanta baccin ba zai yi daɗi ba tunda baka gefe na. Ɗage mata kiraye yana cewa, da gaske kin kewar yaron Ummi? Sosai fa, na so kwana tare da su mami, sai na tsoron faɗan Ummi. Dama gashi ta yi min shaidar rashin kawaici, wai muna mana da juna a gaban mami ba ma jin kunya. Ido ya ware ta gida masa kai, sai ya koma gaban miro ya zauna tare da matsa lotion ya soma shafawa. Ta isa ta taimaka mishi sai da ya shirya cikin shadda maroon color, sannan ya kama hannunta ya riƙe kamar mai riƙa. Sannan ya ce, ba za mu sake neman ladan aure ba har sai mun koma gida, da haka zan fita falo. Sai ki shirya mana kayan mu. Kai ta gyaɗa ya ja hancinta, ta ɓata ya ce, menene? Ka taya na haɗa kayan sai na yi wanka mu fita zuwa haɗuwar su twins da bebin yara sana ya kaya. Kada ki wahalar da kanki, tun daren jiya mun gama siyan komai tare da Afi. Yanzu haka a gida kaya ne suke da shi ba adadi. A nan irin kayan Larabawa na jarirai muka ƙara musu da shi. Duk da haka zan siya mai jego turarruka da ni kaina da kuma Sista Nafisat. Duk tarin turarrukan da kika siya bai isa ba? Kai my heart, an ce maka ana raba mace da kyale-kyale ne musamman kamshi? Ni dai nan zaka raka ni kawai, ka raka ni. Ba ruwanka da abin da zan siya saboda ba turarruka ba ne. Wani sirri ne namu na mata. Saboda haka da kai min bincike idan muka dawo domin zaka iya makancewa idan ka gansu. Dariya ya sanya yana ɗage shalda ya furta. Kin hutashe ni, yanzu ta wani taya ki da fatan daɗewar mu tare ba zai saka Ummi ta yi zargin mun yi rashin kunya ba. Banza ta yi masa ta isa gaban kayan. Ta juye sa ƙasa. Ya matsini gefen cikinta yana cewa, kin ƙiba fa mata arziki. Ban yi ko rabin ka ba. Kalli kafa har da tumbin hutu kai. Ga haske da ka ƙara kamar balaraban asali. Murmushi ya yi kaɗan ya sake jin farar fata gefen cikinta. Sai ta zabura ta janyo doguwar rigar da ta cire ta saka. Kani ta kalle shi ta ce, ka san Allah, idan baka bari ba za mu yi abin da kake yi jiwa kunya Ummi ta gane. Langaɓe kai yana limshe idanu. Wanda ta hasko tarin buƙatuwa da ke ciki, saboda tunda suka zo Saudiya, period kaɗai ke taka masa burki, amma ba iya kwana da yini bai kusance ta ba. Ni fa ba ruwa na yallaɓai, kai da ka ɗora wa kanka aikin da ba za ka iya ba, saboda Ummi kaɗai kake surkata da ita. Mami kam ka mai da ita kakakka. Ni kam ban san kana da kunya ba sai yau, shi ma a yanzu ɗin nan. Lallai Ummi ta ciri tuta da jarumin maza ya iya jure zuwa garin maji daɗi na kwana da jini. Gashi yana shirin sake wani kwanan. To ni dai yanzu kafi. Shafkar da ya kawo mata ta gimtse maganar. Ta daka tsalle ta haye saman gado tana dariya mai sauti. Ya cije lips yana jinjina kai, sai kuma ya nufi ƙofa ya kama handle ɗinsa ne ya ce, ki nemi wanda zai taya ki aikin, tunda na zama abin tsokanar ki. To ki sani tara ki zan yi lokacin biyan bashi, ban san marailaita ba. Ki kai ƙarshen maganar yana cije gefen lips. Kai ta gyaɗa tare da zaro harshe tana yi masa gwalo. Yayi kamar zai kama ta ta ƙwalla ihu. Ya murɗe ƙofar da sauri ya fice. Ta kwashe da dariya. Sai ta yi mai isarta sannan ta soma gyara kayan. Tana hasko wuyar da zai bata duk in ta shigo hannunsa. Ummi rigima ce, hakika ke ce daidai da yayi Ebi. Na rantse na ga wurin makalewa, bari dai mu koma gida ka gani. Da ina samun ciki zan tare a gidanta har sai yayi kwari, ko ma samu sanyin idanunmu ya iso duniya. Ta ambata tana jin gamsuwa da wannan shawarar da tafi kowa sanin ba mai yiwuwa ba ne. Haka ta ci gaba da haɗa kayansu da na tsaraba da ta jida har zuwa dab da kiran sallar magariba sannan ta kammala. Ta shiga wanka ta fito kenan ya turo ƙofa. Kallon ta yake yana jin ba zai iya jurewa ba. Wai menene yarinyar take sha ne da nake kasa sarrafa kaina da zarar na saka idanuwa na a fatar jikinta? So da ƙauna mara algus ne ke aikinsa Abdulbasit. Komawa yayi da baya ya jingina da ƙofa. Na aminta da amsa da zuciyarsa ta bashi. Sai ya limshe ido yana ƙarfafa kansa. Ita kam tsafta ruwa jikinsa. Sai ta soma rangaji duk ta kunna sa daga iya juriyarsa. Har ta kammala shafa lotion bai motsa ba. Ta je ta tsira masa ido. Ya buɗe nasa sai ta kau da kai da sauri. Ya saki murmushi mai sauti yana cewa, ba yaron Ummi ne kaɗai Ayu ba, har da yarinyar mami matar Ayu. Da haka ki yi ki shirya ki same ni. Ki same ni a ƙasa mu je siyayyar. Kada na jima a ɗaki Ummi ta hana ki fita. Ke da kai tai saboda kasalan da ya saukan mata. Ɗan Ɗaki ta ja kaɗan tana aminta da kalaman Abdulbasit. Lallai na ɗauki karatun yaya da kyau, san bana gajiya da juna. Hakika ni da yaya mun zama alif da lam. In ko haka ne, dole mu gyara mu koyi kawaici da Ummi ke ƙoƙarin ba mu da shi. Shin ta ina za mu fara? Girgiza kai ta yi, saboda ba ta da amsar tambayar. Sai ta mai da hankali wurin shiryawa. Shiga na alfarma ta yi ta fito a babban mace hakima, domin da gaske ta buɗe, ƙiba mai burgewa ta yi wanda kwanciyar hankali ya samar da shi. Fitowa ta yi cikin taku a hankali don ba ta son haɗuwa da kowa. Sai da ta makaro domin idanu suka haɗa da Ummi da ke duba littattafan addu'o'i. Sai ta tafi da sauri ta rungume tana yar dariya. Ita ma cike da farin cikin ganin ‘yan nata take shafar bayanta. Zuwa can ta ce, sai ina haka gimbiyar ado da kwalliya. Sallama da ƙawayena wanda muka haɗu a nan. Ta samu kanta da ambata cikin sunne kai. Eh lallai zaman Saudiya ya yi daɗi, to a dawo lafiya. Ta miƙe da sauri tana kallon saƙon da Abdulbasit ya turo mata. Sai ta kalli Ummi tana cewa, tsaraba mene zan yi miki? Na bakin matsoraci. Sai ta tsaya tana kallon ƙashin wuyan Ummi da sai a lokacin ta lura da shi ta ɓata rai. Menene kuma? Ba ki da lafiya ne? Lafiya na nake, iya binkice? Ummi na, menene ya kawo ranar ki a wuya, ga maki a wuya? Ke ce kika kawo, su da sarkin taɗi. Kin ga, ki wuce inda zaki je, ko na hana ki fita. Da sauri ta yi gaba tana murmushi. Girgiza kai Ummi ta yi tana jin nutsuwa na ratsa ruhinta. Na hango farin ciki a tattare da iyarta. Ai idan kina tare da yaran nan sai murmushinki ya ƙare. Ki koma gida yin laɓe alƙali ya rasa gane kanki. Zi, ba ki da dama. To iki ce ta burge ni, hakika yaro na ya iya kulawa da iyalinsa. Ai kam na yaba mishi a wannan fanni. Ai a kowane fanni ya ciri tuta. Kin sani sai da ki take. To na yi mubaya'a komai ya cinye jarabawarsa da Hikmat. Allah ya ƙara ba su zaman lafiya ya kawo musu zuri'a na gari. Amin ya rabbi. Rima na sauka ta doshi hotel ɗin da ya sanar mata yana can. Ba ta sha wuya ba ta isa bakin ƙofar da ke ciki. Ba ta yi nokin ba sai kiran wayarsu da ta yi. Bai ɗaga ba shi ma sai buɗe ƙofar ya yi. Ta shiga tana raba ido a ɗakin da yake da ƙarancin haske. Rungume ta yi ta baya yana cewa, na amince ba zan iya kwana da yini ina kallon ki ba. In dai muna a wuri ɗaya, sai ku ku na mata wanda shi dole ne a kiyaye lafiya da kiyaye dokar musulunci. Yanzu nan ne shef ɗin? Eh mana, nan ne gidan ƙawayenki. Idanu ta zaro ya ja hancinta yana cewa, yanzu Ummi ta kira ni, wai na bi ki zuwa gidan ƙawayenki mu dawo tare. Saboda haka bata gamsu da tafiyar ki ɗaya ba. Allah sarki, uwa mai daɗi. Sosai fa, shi sa Hausawa suka ce wanda ya rasa uwa ya yi kuka. Allah ya gafarta duk musulmin da ya rasa mahaifinsa. Amin. Ya ambata yana ɗaga ta cak ya sauke a tsakiyar gadon. Ta kalle shi ya rufe hannu. A kamun ta yi ta murmusa tare da soma warware rolin ɗin da ta yi. Allah nan gaba kaɗan za ki gagari ɗauka na. Dubi da yadda ke sai ki cika ta ko'ina. Yana magana yana taya ta ɓalle fura. Ni ma ina ji a cikina na so mu nauyi. Ga wani ce ni ce zan dinga ɗaukan ka. Haba dai, ai ko giwa ta faɗi ta fi ƙarfin wawan yara. Bargo ta jawo ta shige ba tare da ta sake furta kwalma ba. Ba su bar hotel ɗin ba sai misalin ƙarfe 10 dare. Suka yi take away na tsire da madara mai sanyi. Rima ci a gaba, Abdulbasit na biye da ita riƙe da kayan. Suka shigo, Ummi ta wulla mata harara. Ta juya da sauri ta amshi kayan hannunsa. Ta yi so gaban iyayen nata da suke cin kayan marmari. Ta gaisar da su suka amsa. Sai ta miƙe ta samo plate ta juya kowa nashi. Ta zuba musu madara a cup. Sai ta ɗauki nasu ta nufi ɗakin su. Abdulbasit yi yayi kamar bai ganta ba. Ya ci gaba da hira da Abbi. Zuwa can mami ta kalle shi ta ce, kai, tashi ka tafi ɗakin ku tunda uwarka ta kora min ɗiya. To waye sa'anta anan da za ta zauna tsakaninmu? To shi waye sa'an shi kika bar shi a tsakaninmu? Ai shi namiji ne, jagora ne a komai. Au, ita macen ba jagora ba ce kenan? Ni ban ce ba, madan Sanata Zainab. Ke kuwa ce matar alƙali. Dariya sosai Abbi yayi, Abdulbasit na taya shi a sauke. Zuwa can ya gyara zama yana kallon Abdulbasit da ya nutse ce, tashi ka tafi ka kwanta babban mutum.
Gobe kamar yanzu insha Allah kana gidanka, ba mai saka muku ido. Sun koyar da kai yayi, Abi ya shafi kansa, sai sake sun koyar da kai ƙasa. Allah ya muku albarka mara adadi. Amin. Ya amsa tare da su Ummi. Sai da safe yi musu ya wuce ɗakin su. Shi ma Abi tashi yayi, mami ta raka shi bakin ƙofa. Da suka tafi suka kwanta domin su tashi akan lokaci. Da asbahi mai ɗaukar kayan su ya zo, saboda jirgin kayan daban ne da wanda za su shiga. Abdulbasit ne ya fita ya bashi ya dawo, ya tashi Rima da bacci ya kame idanuwanta. Suna idar da sallah suka nufi airport. Ƙarfe 10:30 suka fito daga airport, kowa jinye da trolley ɗinsa. Rima ce rungume da twins, idan ka ganta tamkar ita ce mahaifiyarsu, domin sai ido ke yawo a kanta cike da burge jama'a. Wasu kasa shigo suka sai su zo suna yi musu addu'a, tana amsawa cike da farin ciki. Sai Filai tare da Nafisat ne suka iso taryensu, sai direba wanda zai ɗauki su Abi, shi kuma ya ɗauki su Rima. Cikin karaɗi, Nafisa ta nufi Rima ta amshi Islam, tana ba ta sumba. Kan ta koma kan Aslam, shi ma ta sumbace sa. Sai Fillahi dai sai murmushi yake dokawa yana raka su da ido, yana jin tamkar a ce nasa ne aka haifa masa. Mota suka shiga zuwa gida. Garin Nafisat da Rima na son tafiya da yaran cikin motar su, sai Abi ya ce, "Kai, ku bani yara na mana." Dariya suka sanya tare da shigewa suka kulle ƙofa. Girgiza kai ya shige inda Abdulbasit ya buɗe masa ƙofa. Safi suka soma yin gaba, sannan Saifullahi ya rufa masa baya. A cikin motar Rima ta kalli Nafisat idanun waje, tana shafa cikinta da ya fito ta ce, "Amma baki da kirki sista, na kusa girma ki kasa sanar da ni?" Kau da kai gefe ta kasa cewa komai saboda idanun Abdulbasit. "Ai dole ki kau da kai na rashin gaskiya, haba dan Allah, abin arziki irin haka a kasa sanar da ni? To kin jawo kanki, domin kina haihuwa zan ɗauke jaririn, sai da ki zuciya ki sake haifo wani a wata 9 masu zuwa." Ai haka kuwa Riman mami, ki ma dai ki wannan zuciyar ki tsunturo min yan uku ko yan huɗu tunda abin zuciya ne. Kai yaya, wato na ga laifinta ba sai kare ta kake yi? Ai ni na sani sanar da ke ne ban yi ba, kin ga kenan ni ne mai laifi, kuma na amince ki hukunta ni yadda kike so idan mun koma gida. Joka baki gaba tai, Nafisa ta kyalkyale da dariya, Saifullahi na taya ta. Tsoke fuska ta sake tana auna Saifullahi harara. Ya kulle baki tare da girgiza kai alamun ba ruwana. Ƙasa da murya Nafisa ta ce, Ke me kika tsaya yi? Biki da tsibilli ba." Ta ma ƙasa da muryar ta amsa mata da, "Yanzu biki gansa a mana da cikin yayanki ba? Ai shi na yi wa cikin hawa kai ya rage yayi." Duka ta sauke mata a baya ta saki ƙara. Abdulbasit ya waigo yana yi wa Nafisa jinjina saboda tar ya ji abin da suke cewa saboda zama wasa mai ƙarfin ji kamar maciji. A babban yaya, banda son kai. Ƙyale su yayi barista, ɗaya bayan ɗaya zan rama. Ai da Riman mami suke zancen. Ina bayan ki matar babban yaya, fushin ki kukan yaro. Duk dariya suka sanya, a haka suka iso cike da raha. Idanu waje Rima ke kallon Sanaya. Ta rugo da gudu ta rungume ta tare da bebin tana cewa, "Allah alhamdulillah, ga yaran mami, ga kuma Riman Ummi cikin kwanciyar hankalin da Ummi ke yi mata addu'ar samu tun tana ficiciyarta. Ya Allah ka kawo mana ranar da za mu ganta ɗauke da jaririn kanta. Amin." Suka amsa, ita ko sai ta sunne kai take wai tana jin kunyar su Abbi. Mami duk ta amshe yaran ta rungume su, sai ta fashe da kuka tana cewa, "Ashe gaban ku ne da Zainab cikin ahalinmu? Allah abun godiya, wallahi ina son ku har cikin tsokan naman zuciyata. Allah ya raya mana Sadiya da Sagir cikin aminci, mai wanzar da kaddara mai kyau da kishiyarta. Sani mamin twins da ƙoƙari." Ta ga ƙarshen magana tana kallon mami da ta jima da samun wuri ta zauna. "Yawa Madam Maryama, saura ke ma ki sake ba mu twins amma mata, saboda su ne suka karanci a gidanmu. Sai dai ke ki juya mahaifa da wasu twins ɗin, amma Maryama ta bawa yara. Wato mugunta ne abin? A'a, arziki ne wanda ba bai ba da shi sai mai busawa bayan numfashi. To Allah ya bar shi akan yara. Amin ya rabbi." Ummi ta ambata da sauri. Mummy ta kalle ta sai ta yi saurin cewa, "Alƙawari dai kaya ne Hajiya Maryama." Baki mamin ta buɗe tana kallon su sama da ƙasa, sai kuma ta saki murmushi ta ce, "A yi dai mu gani idan tusa za ta hura wuta, sannan shi ɗan duma ne mai yaɗo. Da a faɗa min da a ɓoye min duk in lokaci yayi zai bayyana kansa. Sai daga ta inda za a ci gaba da gulman.
Dariya mami ta sanya tana kallon Ummi, wasu ta miƙe tsaf ta nufi ƙofar fita falon tana cewa, "Yaro na, ka kawo min abincin gidana, kuma ban sa rakiyar kowa, kai kaɗai nake muradin gani." Taban makunya dai aka ce da hauka ake naɗe ta. Mami ta furta cikin dariyar tsokana. Sai ma dai sai kallon kallon ba baki magana a gaban manya. Abin da dai kowa bai sani ba sai yau shine Ummi na da ciki, wanda ta ɗauki salon mami ta riƙa ɓoye shi, sai kuma ta yi sa'a ya ɓoyen saboda bai fito a jikinta ba sai a nunuwa. Ga ɗan matsala da ya samu wanda ya taimaka tsarin ta ya tafi yadda take so. Da alama ita ma tare da Nafisa za ta haihu. Shi na fita wakil momi da kada ta sanar da kowa tunda idanun ganinta ta gano. Ta gano mata abin da take ɓoyewa. Sai da tunda suka isa Saudiya mami ta gano tana da ciki. Banza ta da lamarin saboda idanun Sirima. Amma gan ta ci gaba da raina mata wayo sai ta fasa kwan kowa ya sani. Ai kam Sirima sun gane komai. Shi sa suna keɓewa suka soma murna. Ita da Sanaya sai tsara abin da za su yi ranar suna suke yi. Kamar wasu yara masu wasan albidi. Nafisar dai dariya kawai take yi musu. Da yammaci ya umarci Rima ta bi mijinta su tafi gidansu su huta. Gidan mami ta ga sun nufa ba ta ce komai ba. Sai da suka shiga ciki ta ga tun daga bakin gate komai ya canza. Ta kalle shi kafin ta yi magana ya ce, "Yau Allah ya amince mun dawo gidanmu." To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Salamu. Masu sauraro.